Yanzu meye guri na na ɗaya? In ƙasar mu man fetur ya fita, ana cewa mu ma muna sai da man fetur, ai na ji daɗi kenan, ko ba haka ba? A shekaru na meye nike a yanzu? Meye guri na na ɗaya? In ƙasar mu man fetur ya fita, ana cewa mu ma muna sai da man fetur, ai na ji daɗi kenan, ko ba haka ba? A shekaru na meye nike nema fiye da haka? A ce a lokacin Muhammadu ne an kai hakan nan. Bayan raina a ce ai ba Muhammadu a lokacinsa an kai haka, ba shi ne ba abu mai daɗi da ya min saurani? Me nike nema? Ai gaskiya gaskiya ce. Na biyu, uranium ɗin nan da ake sayar mana, a wata shekara a bamu miliyar 4, a wata shekara a bamu miliyar 5, abin da ake so ake bamu. Na ce to wannan kasuwar ta ƙare. Yanzu abin da za mu yi, ka ƙilgawa za ka yi, ga nawa ga naka, in mun yarda ka ɗauka ka tafi mana. Tsoffin takardun nan duka mu sake su, a yi sabon takarda da ni yanzu. Kuma kai in baka yi, zan kirawo wani daga wata ƙasa ya zo in yi da shi. Wannan laifi ne? To ga irin laifuffukan da nake ni, shi ne kawai gare ni ya laifi. Kuma waɗanda an kai ma haka su ne suke bin bayan baƙaƙe suna ce musu, Muhammadu, in kun samu abin da zai iya murɗe masa wuya, a murɗe masa shi. Shi ne kawai maganan. Da ka ɗau maganan Muhammadu ka je ka tsuguna wani guri ka ce kaza kaza kaza, sai a buɗe kunne a ji. Dan ai ya ƙwace mana abubuwa duka, abin da yake so yake yi. I mana, ƙasar tawa ce ai. Kuma incin kai gare mu. Kuma yanzu arziki muke so. Yara sun girma, ga su nan ko ina su ne, kowa ya gansu, kowa ya gani. Hankulan yaran nan namu na yanzu ba na da ba ne. Yau su ne kuma sun ɗauka abinsu da hannu. Yaya kake so mana? Ai dole ka tashi kai ƙoƙari ko? To shi ne muke so duka jama'a ku gane. Godiyar da muke yanzu na Allah da al'ummar namu, 'yan ƙasa yara sun tashi, maza da mata, suna son ƙasansu, suna so ƙasansu ya ci gaba da zaman duniya kamar kowa daga ko'ina a ji sunan Nijar, ga arziki, ga wadata, daga kwanciyar hankali, ga menene, ga menene, kamar kowa su ma su ji daɗin haka. Mun yi shekara 50 an ba mu inci kamar incin kan namu. Shekara 50 in ka ba da incin kai, ai kuma ka shafa ma mutum lafiya, ko ba haka ba ne? Ga shekara 50 muna da incin kanmu, malam, kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi, sai an ce maka kai ba haka ba ne, haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne, takarda kawai an ka ba mu? Ga maganan namu mai sauƙi ne. To in gaskiya ne, abin da nike so zan yi a ƙasata, ka yi naka a ƙasarka, in yi nawa a ƙasata. Al'umman ƙasana su ne suke da abin. Ni shugabanci an ka sa ni, su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda. Shi ne incin kai. Amma ba kamar yadda muke zaune yanzu, zaman wannan ta Afirka, zama ne wannan? Ga arzikinka ana fidda shi kowane safe sai abin da ka miƙa maka. A'a, ajewa za ka yi, mu duba rabonka mu baka. Haka ake yi. Amma ba kai za ka ɗauka ka bamu ba, mu ya kamata mu cire mu baka naka. To waɗannan abubuwa su ne kawai yanzu. Wannan kuwa abun lokaci ne, abun lokaci ne, wuce yake, komin daɗewa wuce yake. A ɗaure wando kawai, kowane ne ya zo ƙasarmu ya zo mana da wani zancen banza, zance za mu kore ka, ka yi tafiyarka, ƙasarmu ne. Kuma abin da muke so a ƙasarmu shi za mu yi. Muna da incin kan namu don mun shiga wato a cikin ƙungiyoyi na haɗa kai na Afirka tamu. Mu mun ka je Lagos mun kai wannan takardun tare da A marigayi Seyni Kountché, muna yaro a lokacin. Abin da ya kai mu haɗa kan namu na Afirka ta Yamma a kan tattalin arziki da social, kuma da wannan culture da muke yi ne, kama abin da muke yi a nan, abin da ya tara ku a nan yau sati ko na 10. Shi mu haɗa kanmu mu Afirka na Yamma, mu haɗa kanmu ƙoƙari abin nan ya tabbata. Shekara 30 muke a ciki a yau. Hanyar kwalta ɗaya, kilomita 1 ba mu yi ba. A kan dai wannan wato haɗa kan namu na Afirka ta Yamma, na tattalin arzikin Afirka ta Yamma, kilomita 1 na kwalta ba mu yi ba. Kilomita 1 na lantarki ba mu yi ba. Wane irin tattalin arziki abin zaman mu kenan? Zaman mu ba zaman banza ba ne. An ka je an ka samo takardu daga Turawa. Takardar nan me ita kuwa? A kutsa a cikin wato zaman namu wasu irin abubuwa a ciki, maganganun banza, in an yi kaza a yi kaza, in an yi kaza a yi kaza, su samu dai su ɗaure mu. To ai dai abin da mun kai a ƙasar mu, wannan na constitution tamu ce, namu ne, ra'ayinmu ne, abunmu ne. Amma tun da yake an kawo abun waje an sa a ciki, daga can sai an ka ce, a ai Muhammadu ya yi laifi, ba haka ya kamata ya yi ba, ga yanda zai yi. Yo, wannan ya yi. Mu mun ka kai kanmu, in ta ishe mu ba ma fita. Muna nan muna bi 'yan uwanmu waɗanda sun ka ɗauka ma kansu, sun ka je can suna koke-kokensu, sun ka haɗu da waɗanda suke nema daman. Akwai wasu abubuwa banda akwai abubuwa hakan nan. Ka san zaman namu na duniya, kowane ne ya ce zai yi zakara zai haɗu da banzaye, ai haka nan ne. Su duka kowa ya kawo irin nashi kaɗan kaɗan a haɗa dai, Muhammadu ya yi kaza a lokaci kaza, ni ma ya yi mun kaza kaza. To wannan duka banza ne. Mu Niger indépendance gare mu, kuma abin da yake gera mu shine muke yi. Waɗannan kuma duk abin da kuke jin nan, a bar su su yi shi. Duniya ai ba nan kaɗai ta tsaya ba, ko ina ma ai ƙofofi ne, ina ruwan Allah. Igiya biyu muka ɗaura ma bakanmu, in wancan ya cire mu kama wancan. Su je su yawon su ko ina inda suke so. Igiya kan igiyan nan dai in ta cire shi kenan, ai akwai wata. Mu dai muna da wata, sai dai su su rasa wata. Don ga problème ɗin namu, duk abin da kuke jin nan ƙarya ne, babu komi a ciki. Biya dai sharri, hasada, ƙarya shine an ka tara. Daman ƙasa in ya ce zai yi aikin man fetur, ka san akwai magana. Sai an daure. Yanda nake gaya ma 'yan uwanmu shekaran jiya, ina biye ina yawo, ina cewa mutanen Diffa, mun ba ku amanan arzikinmu na arewa na ƙasar Nijar. Amanar meye? Kunnenku, idonku, hankulanku, ku maida daga can. Kowane ne kun ka gani zai kawo mana wani abu, a gaya mana da wuri, a yi masa magani, kada su ɓata mana abunmu. A yau da mutanen China muke aiki, da su muke aiki. Kowa ko da ka gan su ka san su, ko ba haka ba ne? Yawwa, in ka ga wani ba irin ka ga ba haka ba ne, ka gaya mana da wuri, a san wane ne. In ka ga ba irin su ba ne, ka gaya mana. Mu tambaye shi me yake wajen nan. In ya zo Niamey mu yi magana da shi, menene nan ya tsaya Niamey mu yi magana, can nan ba gurinsa ba. A mai da hankali, a sa kunne, a sa ido, a mai da hankali. Duk abin da kun ka gani ba daidai ba ne, a faɗi, mu samu labari da wuri.
A yi masa magani. Muna so mu ga man namu.